Jama'a, wata sabuwa a ci gaba da kawo muku abubuwan da yake faruwa na dambarwar da ake yi na maganar yaƙi tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran, wanda muke kawo muku halin da ake ciki. A yau ɗin nan, ‘'yan uwa, a yau ɗin nan, yau Asabar, labarin da muke samu shine Iran ta ƙara sheƙe wani babban jirgin Amurka da ta kakkaɓo shi, wani babban jirgin Amurka ƙirar MQ-1. Jirgin nan na Amurka ƙirar MQ-1, to Iran ta yi nasarar sheƙe shi. Idan ba a manta ba dai, tun bayan zaman da aka yi, tun bayan harin da Amurka ta kai wa Iran a ranar Sallah, wanda Iran ta ci alwashin cewa ba fa za ta yi shiru ta danne ba, za ta mai da martani. Iran ta fara mai da martani akan haka, wanda in Allah ya yarda a yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da ɗaya daga cikin masu kawo mana rahotanni, insha Allahu, a ji shi ma bayani daga bakinsa. Wanda bayan haka za a ji cewa ƙasar China da ƙasar Rasha sun ɗau alwashin za su ba wa ƙasar Iran wani air defense system na zamani, wanda air defense system ne mai ƙarfin gaske, wanda shi ma zai ƙara taimakawa ragowar air defense na Iran da suke amfani da shi wajen daƙile duk wasu hare-hare da Amurka za ta kawo masu. In ba a manta ba dai, Trump ya riga ya je China, an ta je China kamar yadda muka kawo muku zuwan da ya da China, saboda muradinsa da ya je wajen China musamman akan maganar Iran, bai yi nasara abin da ya je samu ba, wanda yana komawa gida shugaban ƙasar Rasha shi ma ya je China, wanda suka tattauna da Xi Jinping, shugaban ƙasar China, akan abubuwa da yawa, wanda kowa ya san cewa in dai Vladimir Putin, shugaban Rasha, zai je, shi ma zai tafi China jim kaɗan bayan Trump ya bar ƙasar China, to kai ka san za a je a dagula lissafi ke za a dagula lissafi, za a dagula wa Trump lissafi kenan, tunda da China da Rasha ƙawayen juna ne haɗe da Iran. To wannan ya sa gashi kuma Amurka ta karya yarjejeniya, ta ci amana, ta je ta kai wa Iran hari ranar Sallah. Wannan duk wa'annan su ne dalilan da ya sa ita ƙasar Rasha da China suka ɗau alwashin za su ba da air defense system ɗin nan. Amma insha Allahu, ‘yan uwa dai, bari in haɗa ku da ɗaya daga cikin masu kawo mana rahotanni, wato Jantek, a ji shi ma bayanan da ya zo da shi.
To jama'a, ran maza ya ɓaci. Ƙasar China da ƙasar Rasha sun sha alwashin za su ba wato ƙasar Iran tallafin wato na'urorin kare sararin samaniya na MANPADS da SAMS da kuma HQ9 a 'yan gaban nan da ake ciki a halin yanzu, biyo bayan rikicin da ya ƙi ya ƙi canyewa tsakanin ita Iran ɗin da ƙasar Amurka. Wannan matakin da ya biyo bayan yunkurin da ƙasashen duniya suke yi na daƙilewa tare da kawo wato sasanci tsakanin ƙasar Amurka da kuma Jamhuriyar Musulunci akan faɗan da suke na sama da kwana 80 suna ligidan wuta, haɗin gwiwa da wato sasanci ko kuma a ce tsakaita wuta. Wato kowa ya sani cikin kwana 80 da suka wuce an yi yaƙi, sannan kuma an tsakaita wuta a ciki. Duk da kwatsam ranar 9 ga watan wato Zulhajjin nan da muke ciki, ranar Jajibir kenan, ranar Arfa, ƙasar Amurka ta sake kai wasu hare-hare a wasu yankuna na Jamhuriyar Musulunci ta Iran, musamman ma a tashoshin harba makamai masu cin dogon zango da suke kudancin ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wanda ita ma Jamhuriyar Musulunci ta kai martane-martane wanda har suka lalata jirage marasa matuƙa na ƙasar Amurka da kuma sansanonin sojoji da suke yankin wato Gulf. A halin yanzu ƙasar Rasha da ƙasar China sun ce za su miƙa ma wato ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran wa'innan makaman masu kakkaɓo hare-haren sararin samaniya ƙiran MANPADS da kuma SAMS da kuma HQ9, wanda za su yi amfani da shi domin ci gaba da tara tarzoma da hare-haren da ita ƙasar Amurka take kaiwa a yankunan na Jamhuriyar Musulunci ta Iran.
Yanzu da in taƙaice muku magana shine, tunda har sulhu ba zai yiwu ba, sannan Amurka tana amfani da duk wata damar take da ta domin ƙara ta'azzara wannan rikici da tashin hankali ta zoma, to su kuma ƙasashen makota, sannan kuma masoyan ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wa'inda su ne a halin yanzu suke zama abokanai na kud da kud da ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. To amma sai dai ƙasashen duniya suna ganin cewa a tallafa ma Jamhuriyar Musulunci ta Iran a wannan gaba, idan dai har ƙasashen suka yi, to zai jawo masu hushin Amurka ƙari akan To jama'a, Iraniyawa sun ƙara sai da hali. Wato ƙasar Iran ta ƙara kakkaɓo wani jirgin ƙasar Amurka ƙirar MQ-1 yau ɗin nan. Wato a halin yanzu abubuwan sun haɗe ma ƙasar Amurka kashi biyu. Ana can ana lugudan ƙasar Yahudawa ta Isra'ila, ita kuma ƙasar Amurka ita ma tana kwasa ba daɗi a hannun ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Ɗazu na kawo muku rahoton cewa mutanen Labanin suna can suna kai hari zuwa ƙasar Yahudu. Ita kuma ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, Amurka tana turo sojojin leƙen asiri da sojojin jiragen yaƙi da makamai, sannan tana harbo makamai a base base ɗinta da suke yankin Larabawa. A halin yanzu ina tabbatar muku da cewa an yi wani bincike da aka gano cewa har yanzu akwai ragowar sojojin ƙasar Yahudawa cikin ƙasar Dubai, wato cikin haɗaɗɗiyar daular Larabawa, wato United Arab Emirates, akwai sojojin Yahudu ciki. Me ya kai sojojin Yahudu zuwa ƙasar Dubai? Dalilin da ya sa sojojin Yahudu suka je ƙasar Dubai shine wai domin su kare wato Iron Dome ɗin da ƙasar Yahudawa ta samu ƙasar Dubai domin kare ƙasar ta. Lokacin da ake wato neman yarjejeniyar tsaro, ƙasar Yahudawa ta ƙulla alaƙar yarjejeniyar tsaro da ita da ƙasar Dubai, wanda har a wannan lokaci ne wato ita ƙasar Yahudawa ta je ta sama wato ƙasar Dubai air defense system ɗinta mai suna Iron Dome, wanda kuma sojojinta ma suna lura da shi. To lokacin da aka je ana wannan yaƙi a halin yanzu, tun yaƙin da aka yi kwanakin baya, wato sojojin ƙasar Yahudu suka je ƙasar Dubai domin kare wannan wato na'ura ta ya kare hare-haren sararin samaniya Iron Dome, kasancewa abu ne mai matuƙar tsada, sannan kuma yarjejeniyar kuɗaɗe ce da dama tsakanin wato ita ƙasar Dubai ɗin wato da ƙasar Yahudawa akan tsaro, wanda shine yasa suka samu wuri suka yi zaman dirshin a ƙasar wato a Dubai a halin yanzu. A takaicen taƙaice muku magana, akwai sojojin ƙasar Yahudu a cikin ƙasar Dubai yanzu haka, wannan da hujjoji da dama. To wannan abin shi yasa yaƙin da ake tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka ba zai kawo ƙarshe ba, saboda ita ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu suna amfani da base base ɗinsu da ke ƙasashen Larabawa domin kaima wato ƙasar a Jamhuriyar Musulunci hari, wanda yanzu haka wato ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta kai har-hare zuwa Bahrain, wanda zan kawo muku rahoto a bidiyon ƙasa, wato bidiyon da sassaki daga baya zan kawo muku rahoton har-haren da ita Jamhuriyar Musulunci ta kai wannan ƙasar Larabawa da take makwabtaka da ita a halin yanzu. Jama'a, Jamhuriyar Musulunci tana samun nasarar kama 'yan leƙen asiri, kakkaɓe jiragen soji, sannan da kuma kai har-hare su lalata na'urori da kuma jiragen ruwan ƙasar Amurka da suke yankin Larabawa. Saboda haka ba abin da zamu ce ma Allah sai godiya. Allah mun gode, Allah mun gode. Allah ka ci gaba da daga Jamhuriyar Musulunci, ka ci gaba da ba musulmi nasara. Allah ka ci gaba ba ƙasashen Larabawa haɗin kai tsakanin su domin su kare duk wata zuwa za su da ƙasashen Yahudawa. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin kun ji daɗin nasarorin da wato mujahidanmu suke samu a halin yanzu ko kuma yaya? Sannan ku sa mu ra'ayi a comment section idan har kuna jin daɗin yadda ƙasar Jamhuriyar Musulunci take ci gaba da kai narkon azaba zuwa ƙasashen Larabawan da suke taimaka ma wato ƙasar Amurka da ƙasar Yahuda ta Isra'ila. Allah ya samu dace, na gode.
To alhamdulillah jama'a, halin da ake ciki kenan dangane da badambarwa ta ɗauki ba daɗi da ake ci gaba da yi tsakanin Rasha, ƙasar Iran da kuma Amurka. An ji rahotanni guda biyu. Na ɗaya, kamar yacce muka faɗa a farko, shine maganar kakkaɓo, harbe, sheƙe jirgin Amerika ƙirar MQ-1 da Iran ta yi. Sannan daga bisani an ji yacce ƙasar China da Rasha suka ɗau alwashin za su ba wa Iran gudunmawa ta ƙarin air defense system mai ƙarfi wanda zai taimaka wajen ci gaba da daƙile duk wani hari da Amurka za ta kawo mata da sauransu. 'Yan uwa, me ra'ayinku a comment section akan wannan rahotanni da muke kawowa? Kuma me za ku iya cewa a game da wannan dambarwa da take ci gaba da faruwa tsakanin Iran da Amurka da ƙasar mamaya? Fatan mu a nan, Allah ka ɗaukaka Musulunci da musulmi, ka karya kafirci da kafirai, amin. Sai mun ji ra'ayinku a comment section. Assalamu alaikum.